Hayaniya ta kaure a Majalisar Wakilan Najeriya kan ƙudirin gayyatar Tinubu ya yi masu bayani. Ministan Tsaron Najeriya ya umarci jami'an tsaro ɗaukar mataki kan mahara ba tare da jiran umarni ba. Farashin mai ya tashi a duniya bayan Trump ya sanar da rushe tsagaita wuta da Iran. Ga cikakkun labaran tare da ni Muhammad Jamil Ibrahim. An samu hayaniya a Majalisar Wakilai bayan wani ƙudiri da ke neman a gayyaci Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya yi bayani kan jinkirin sakin kuɗaɗen ayyukan mazaɓu. Ɗan majalisa Alex Mascot ne ya gabatar da ƙudirin, yayin da wasu suka nemi a dakatar da zaman majalisar na mako guda har sai an warware matsalar, kamar yadda jaridar Punch ta ruwaito. Sai dai ɗan majalisa Yusuf Gagdi ya soki ƙudirin, yana mai cewa aiwatar da ayyukan mazaɓu nauyin ma'aikatu da hukumomin gwamnati ne, ba na shugaban ƙasa ba kai tsaye. Hakan ya haddasa cece-kuce da hayaniya a zauren majalisar. Daga bisani, kakakin majalisar Tajudeen Abbas ya shiga tsakani tare da yin fatali da buƙatar gayyatar Shugaba Tinubu, yana mai cewa ba ta cikin ainihin ƙudirin da aka gabatar. Jam'iyyar ADC ta yi watsi da umarnin da Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya bai wa hukumar ICPC kan binciken badaƙalar da ta shafi hukumar bogi da ake zargin wani Adeyemi Adeniyi ya kafa. A wata sanarwa da sakataren yaɗa labaran jam'iyyar, Bolaji Abdullahi ya sanya wa hannu, jam'iyyar ta ce kwamitin binciken mai zaman kansa ne kaɗai zai iya gano gaskiyar lamarin ba tare da shakku ba. ADC ta ce miƙa binciken ga ICPC, wadda ke ƙarƙashin gwamnatin tarayya, na iya haifar da zargin cewa gwamnati na son gudanar da binciken cikin gida kuma ta zama mai shari'a a kan lamarinta. ADC ta kuma yi gargaɗin cewa bai kamata a taƙaita lamarin ga mutum ɗaya ba, tana mai cewa bincike ya kamata ya gano duk masu hannu a badaƙalar idan har akwai. Ministan Tsaro Janar Christopher Musa mai ritaya ya umarci jami'an tsaro da su hallaka duk 'yan bindiga da 'yan ta'addar da suka hana zaman lafiya ba tare da jiran umarni ba. Ya ce duk jami'in da ya ƙi ɗaukar mataki kan masu laifi da sunan jiran umarni, za a ɗauke shi tamkar mai haɗa kai da 'yan ta'addar. Ministan ya bayyana haka ne a jihar Sokoto yayin ƙaddamar da motoci 62 da kayan aikin tsaro da gwamnatin jihar ta sayo kan sama da naira biliyan 27 domin ƙarfafa yaƙi da rashin tsaro. A nasa jawabin, Gwamna Ahmad Aliyu ya ce gwamnatin jihar ta kashe sama da naira biliyan 36 kan ayyukan tsaro, tare da bayyana cewa ta kuma gabatar da ƙudirin domin tsaurara hukunci ga masu ba 'yan bindiga bayanan sirri. Asusun Kula da Yawan Jama'a na Majalisar Ɗinkin Duniya (UNFPA) ya ce matsin tattalin arziki ne ke hana matasa da dama kafa iyali da haihuwa, ba wai son daina son yin aure ko haihuwa ba. Hukumar ta bayyana haka ne a cikin wani bincike da ta gudanar a ƙasashe da yankuna 73, inda ta ce yawancin matasa har yanzu suna son zama iyaye, amma matsalolin kuɗi da tsadar rayuwa na hana su cimma wannan buri. UNFPA ta yi kira ga gwamnatoci su samar da yanayin da zai rage wa matasa matsin tattalin arziki, domin ba su damar kafa iyali da kuma cika burinsu na haihuwa. Farashin ɗanyen mai a kasuwannin duniya ya ƙaru da sama da kashi 5% bayan Shugaban Amurka Donald Trump ya bayyana cewa yarjejeniyar tsagaita wuta da Iran ta rushe sakamakon sabbin hare-haren da aka kai a Gabas ta Tsakiya. Rahotanni sun nuna cewa farashin mai samfurin Brent ya haura zuwa dala 78.9 kan kowace ganga, yayin da farashin WTI ya kai dala 74.23 kan ganga. Tashin farashin ya biyo bayan hare-haren da Amurka ta kai kan wasu wurare a Iran, bayan zargin harin da aka kai kan jiragen ruwa a mashigar Hormuz. Hakan ya haddasa ramuwar gayya daga Iran, wadda ta ce ta kai hare-haren kan sansanonin sojin Amurka a Bahrain da Kuwait. Ƙarshen labaran kenan, amma kafin na yi sallama da ku ga bitar muhimman kanunsu. Hayaniya ta kaure a Majalisar Wakilan Najeriya kan ƙudirin gayyatar Shugaba Tinubu ya yi musu bayani. Ministan Tsaron Najeriya ya umarci jami'an tsaro ɗaukar mataki kan mahara ba tare da jiran umarni ba. Farashin mai ya tashi a duniya bayan Trump ya sanar da rushe tsagaita wuta da Iran. A madadin ɗaukacin ma'aikatan DW Hausa da suka taimaka wajen kawo muku labaran, Ni Muhammad Jamilu Ibrahim nake ce muku mu kasance lafiya.